An samu maslaha kuma ana tafiya, kuma za a sake ana ta dudduba a kullu yaumin, a fasa baƙi, a fara ƙara tafsiri kuma a samu mafita. Amma wai menene matsalar ne? Me waye makiyayi, waye manomi? Wane ne yake kiwo wanda baya noma? Wane ne wanda yake noma baya kiwo? Gaya min ka je duk wani ƙauyen da za ka je ka samu manomi, in dai manomi ne, to yana da dabbobi ƙarƙashinsa. A sai shi ne da shi zai yi faɗa da kanshi, hannun hagu ya mari kumatun nan, wannan hannu kuma ya mari kumatunsa? Ai ba haka ne ba. Ai idan muna son mafita, za mu sake wannan tatsuniyan. Mu daina cewa akwai rashin jituwa tsakanin wane da wane. A'a, rashin jituwan nan fa ba wai 'yan kwana-kwanan ne fa aka fara samun wannan. Kuma mutane ne sai suke cece kuce duk inda aka yi faɗa yanzu, ko ina sai a ce maka ai faɗa ne tsakanin makiyayi da manomi. Mu fa a tashi mu fa mun san wayannan mutanen tagwaye ne. Idan dai baka kiwo kana noma, in baka noma kana, wasu kuma sun haɗa duka biyu. Ni ɗin da ke gani yanzu, alhamdulillahi, ina da dabbobi kuma ina noma. Duk inda zai yi noman, duk karmami da wasu karraki da wasu abubuwan da nake samu daga gona sun zama abincin dabbobi. Kuma takin dabbobi nan da shi nake amfani. To ina ne bambance bambance a nan kuma a ce maka babu ɓangaranci a nan wajen? Amma mu daina wannan ɓangarancin, mu ɗauki wani salo daban, mu dinga yaɗa abun da zai haɗa kanmu ya ciyar da mu gaba.